Duk lokacin da ka buɗe data, to daga wannan lokacin duk inda ka shiga a cikin wayarka ta Android, wayarka tana ɗaukar labaranka tana watsawa. In ma ka shiga Facebook ne ko ka shiga WhatsApp ne, duk inda ka shiga wayarka tana ɗiban bayanai tana watsawa. Assalamu alaikum ma'abota wannan channel na Bini Ammar Tutorial 1, barkanmu da wannan lokaci. Wanda kuke gani a title, wannan bidiyo na yau zai yi mana bayani akan wata barazana wacce take fuskantar mu musamman a zamanin yanzu. Zaka ga an yi wayoyi masu tsada. Wayoyi masu tsada kuma in ka haɗu da mara tsoron Allah zai yi ƙoƙari ya ga ya sace domin ya je ya siyar. To za ta iya yiwuwa kai ma idan ka je ka siyo waya ka siyo wayar tsada. So in dai baka je ka yi wannan setting ɗin ba, akwai wani setting da ake ɗora waya wanda in aka sace waya aka zo aka siyar ma, kuma mai wayar ya gaza haƙuri ya je ya fara cracking, to lallai kai da ka siyo wayar za a iya gano inda kake. So ya za ka yi ka magance wannan matsala shine za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo. Kamar yadda na faɗa, za ka ga wayoyin Android musamman yanzu an yi musu kyamarar nan ta gaba. An yi musu kyamarori dai ko ta ina. Har yanzu za ka ga me a wayoyin mu, misali irin waɗannan Spark 4 da Spark 5 da kuma Camon 11 da Camon 17 da suka fito yanzu, za ka ga akwai wata jar danja da take kawo da zarar ka sa caji. To wannan jar danja ɗin an sa ma ita ne domin ta rinƙa bibiyar ka. Yasa in dai abun in baku shawara ne ga masu shiga bayi da waya, kuma suna maybe mutum ya shiga bayi da waya yana chatting da sauransu. In dai har data ka a buɗe take, to ka sani hatta na fuskar ka duk abin da kake yi. To masu shiga bayi da waya domin kare mutuncin su bai kamata a ce suna shiga da ita data a buɗe ba.
Wayarka tana ɗauka kuma tana.
Su ko da ma a ce ka shiga data a buɗe, zan nuna ma inda za ka bi ka shiga ka gano ya wayarka ina ake bibiyar ka da waye da waye suke bibiyar ka, ko kuwa ina ka shiga da ina ne ma baka shiga ba. Kuma mun sani cewa kamar iri na masu amfani YouTubers, za ga idan kana YouTube ko kuma kana na application akwai AdSense talla da suke kawo mutane. To wannan tallan shi ma yana daga cikin abun da suke bibiyar ka da shi. To amma ya za a yi ka rufe? A cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda za a rufe wannan talluka da kuma yadda za ka rufe duk wanda ke bibiyar ka, musamman wanda suke karatu a irin ƙasar waje. Za ga akwai ƙasar da in ka je tana bibiyar ka, musamman kai baƙo, tana bibiyar ka ta ga me kake aikatawa, wane saƙo ake turo ma, wanne kake turawa, da yaushe kake hawa social media, yaushe kake sauka. Hatta na Facebook wannan da muke gani, su ma kamfanin Facebook akwai a manhajar da suka ɗora ma a cikin Facebook ɗinka, duk inda ka shiga a Facebook da bayananka da location ɗin da kake da gurin da kake da wayar da kake amfani da ita, za su gaya ma da bakinsu, za su gaya ma cewa duk abin da kake suna ganin ka. To amma ya za a yi ka je ka rufe shine za mu nuna muku cikin wannan bidiyon, ku biyo mu. A kamar da na faɗa muku da farko za ka shiga Google Play Store naka, duk da zan ajiye muku link ɗin a description ba tare da ka sha wahala ba. Za ka shiga Google Play Store ka rubuta www.adsensesetting.com na farko kenan, wanda za ka je ka goge na wayarka na Google. Za ka duk inda ka shiga a Google za ka samu waɗannan bayanan naka suna ciki. Ka shiga Google yau, ka shiga duk lokacin da ka shiga za su nuna ma. So bayan ka je ka Google, zan ajiye muku link ɗin a description na wannan bidiyo, kawai sai dai ka je ka danna zai kai ka direct www.adsense.com, Google AdSense setting.com. So kamar yadda kuke gani, bayan ya kai ni ciki direct, daman kana taɓa link ɗin zai ɗauke ka ne ya kai ka. So abin da ya ɗauke ni ya kai ni kun gani. Wannan shine kana yin turn on ɗin nan ka rufe duk wani AdSense da bibiyar ka da ake yi. Kana yin turn off ɗin nan ka rufe duk wani AdSense da bibiyar ka da ake so. Amma mu yanzu tunda za mu bayyana muku yadda ake yi ba za mu rufe shi ba. Amma in ka duba nan za ka ga me duk wani abu da kake yi a wayarka ga bayanan shi nan sun zo sun duk wani abu da kake kamar da kuke gani. Ka shiga kyamara ne, ka yi game ne, ka ji waƙa ne, ka yi me, ka tuna ta da duk abin da kuke gani. Nan duk information ɗina ne wanda na yi amfani da su a cikin wannan wayar, da wanda ne da wanda wayar take a hannun shi tun farko. To babbar barazana idan sato wayar aka yi, a yayin da ka zo ka fara amfani da ita, to shi ma ko wanda ya fara cracking ɗin wayar wacce aka sace mai yana shigowa nan, saɓanin information ɗin wanda ya saci wayar, to naka zai gani tunda kai kai amfani da ita, zai ga inda kai amfani da ita, zai ga me kake yi da ita, duk gashi nan. Wannan shine bayanan abin da ake yi da wayan nan. So don haka ina fatan za kuma kamar da kuke gani male nan sun ce namiji ne, ni kenan nake amfani da ita. Za ga ba mace ba, namiji ne, kuma shekara 20 of course, hatta na shekara ta sun kawo, shekara ta 24. So hatta na kun ganta sun kawo. Don haka ina mai ba ku shawara akan ka je ka rufe wannan Ɗin kana zuwa nan kai turn off ɗin shi, shikenan ka wuce wajen. Duk yanda za a bibiye ka, ko da a ce an ɗauki wayar ba za ko da a ce wayar sata ce, ka rufe yadda za a yi tracking ɗinka. Sai abu na biyu, kamar yadda na faɗa muku, shine a Facebook. Mun sani yanzu da ƙaramar waya ma ana Facebook, kowa yana Facebook, hatana da ƙaramar waya. So shi ma ana bibiyar ka. Kamfanin Facebook akwai wani manhaja da suka sama a Facebook, ya zama duk inda ka shiga suna bibiyar ka, hatana information. Shi ma nan zan ajiye ma link a description na wannan bidiyo ɗin, za ka ga shine an sa ma link 2, link number 2 kenan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, shi ma direct daman Facebook ɗinka zai kai ka. Idan kana da original Facebook ba lite ba, sai ka ɗauko original Facebook ɗinka ba lite ba, sannan zai kai ka direct cikin Facebook ɗin. Idan ya kai ka, akwai setting ɗin shi ma da za ka shiga ka ga duk wani abu da kake, kamar da kuke gani nan Facebook ɗina ne cikin setting. So abin da za ka yi, ka je ka duba ka ga bibiyar da Facebook yake ma, za ka janyo ƙasa. Idan ka janyo ƙasa ka gani, za ka zo ka danna wannan AdSense ɗin, shi za ka zo ka taɓa. Idan ka zo ka taɓa, bayan ka jira shi ya yi scrolling, so za ka ga sai ka zo ka ga na ɗaya advertising, sai na biyu AdSense topic, sai na uku AdSense settings. To shi za ka shiga AdSense settings ɗin nan. Idan ka shige shi, za su kawo ma wannan. Duk in ka tsaya ka karanta, za ka san cewa Facebook ma akwai hatsari a tattare da kai. Amma abin da za ka yi, tunda maudu'in mu shine yadda za ka cire kanka daga wannan abu, za ka shiga categories used to reach you, shi za ka shiga kamar da kuke gani gashi nan a rubuce. To shi za ka shiga. Idan ka shiga, zai kawo ma duk wani information kamar yadda kuke gani gashi, da sana'arka da inda kake karatu. Za ka shiga nan other nan, kaga sun ɗan kawo su bayanai ne, amma full bayani da za su kawo ma shine ka shiga other categories. To shine idan ka shiga fa a nan za ka sha mamaki. Sai ka shiga mu a gani birthday ɗina gashi nan, abu sun faɗa mun ni admin ne. Duk abin da kake da wayarka gashi nan suna yi, da fejin da ka shiga, da abin da ka shiga, da data kake amfani ko da wifi kake amfani, wacce irin waya ce a hannunka, a wanne location kake, a ina kake, shekaran ka nawa, duk gashi nan za ka ga suna sawa. Namiji ne kai ko mace, me kake da wayarka. So shi ma a bidiyon mu na gaba za mu nuna ma yadda, tunda akwai darasi ne mai tsawo a cikin Facebook, za mu nuna ma yadda za ka bi ka je ka rufe wannan domin kamfanin Facebook ya rinƙa bibiyar ka, ya daina bibiyar ka. Kuma kamar yadda na faɗa ma, idan ka duba cikin bayanai za ka ga sun gaya ma lallai lallai suna bibiyar ka, duk abin da kake yi suna bibiyar ka. To don haka ya kamata a ce kun kiyaye duk wani abu da zai sama matsala, ka je ka rinƙa a cire shi. Kamar yadda kuka gani gashi nan, online shopping, Premiere, duk abin da na shiga, duk wani application da ka shiga ko wannan za su nuna ma. Ina fatan bidiyon namu ya burge ka kuma ya amfane ka. Da fatan za mu kiyaye. Kamar yadda na faɗa muku, abu ne mafi hatsari a cikin wayoyinmu na Android in ba mu je mun saita su ba. Wannan ne ƙarshen bidiyon namu, sai dai kafin mu ƙare muna roƙonka, idan wannan ne farkon ziyartar ka, ka danna mana alamar ja na subscribe da zai fito kan sikirin ɗin mu, sannan sai ka danna mana alamar liking domin YouTube tana sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, kuma kai sharing zuwa ga abokanka. Mun gode.